Baka da yawan followers a TikTok ɗinka kuma kana buƙatar ka samu followers a cikin TikTok ɗinka? To biyo ni a cikin wannan darasi ka sha mamaki. Tabbas da yawan mu muna tattare da wannan matsala sosai, kuma wannan matsala tana addaban mu. Kuma ana yawan kawo mun ƙorafe-ƙorafe, akan ce ne magana a cikinta. To ina son na gama tattara bayanai ne da binciken da na yi domin kawo muku abin da zai gamsar da ku, za ku yi amfani da shi. Abu na farko, kafin daga bisani, ba na buƙatar kowa ya mun followers ko ya yi following ɗina har sai ya gwada abin da na ce ya gwada ya gani. Sannan idan ka gwada, ka yi man comment da abin da ka samu. Kai tsaye mu je a cikin TikTok. Bayan kun je a cikin TikTok, kun ga na buɗe shi, ya nuna ba internet a ciki ko? Saboda na rufe data ne. Saboda in na buɗe ya nuno ma zai nuno bidiyo kuma za ku ji ƙarar bidiyon, shi yasa na rufe data. Amma in na nuna muku abin da nake so in nuna muku, zan buɗe datar sai mu ci gaba. Misali, sai ka je wajen searching, ga yanan searching, yauwa. Sai ka danna wasan searching, bari in searching ɗin, bari in buɗe data. Yauwa, sai ka danna wajen searching ɗin, yauwa, sai ka rubuta Ɗan Masani Editor. Ga yanan Ɗan Masani Editor, zaka ga ya fito. Sai ka yi searching ɗin shi, ka yi clicking ɗin shi, zai bayyana. Zaka ga hoto, za ka ga Ɗan Masani Editor, sai ka yi clicking ɗin shi. Idan ya buɗe haka, sai ka je akan waɗanda ya yi following. Idan ka zaka gani waɗanda ya following, sai ka danna following ɗinsu. Idan ka yi following ɗinsu, ka ta yin following ɗinsu, ka yi following ɗinsu, ka yi duk iyayenka, ka ta tahowa, ka yi iyayenka. In ka yi iyayenka, bayan minti 5 sai ka ƙara unfollowing ɗinsu. Ka gani? Bayan minti 5 sai ka yi unfollowing. Bayan ka yi following, ka ɗan jinkiri zuwa minti 5, sai ka sake unfollowing, kuma sai ka sake again following ɗinsu. Su ma kowane daga sai ka sake following ɗinsu. Misali, bayan minti 5 hin za ka yi. Bayan ka yi following ɗinsu, bayan minti 5 sai ka yi unfollowing ɗinsu, bayan minti 5 kuma sai ka sake following ɗinsu. Haka kwata-kwata minti 15 za ka yi. Shikenan, kana following ɗinsu sai ka bar su. Sai ka je ka yi mana comment akan followers nawa ka samu. Followers nawa ka samu. Ka yi mana comment insha Allah da abin da ka samu kafin 24 hours. Sai ka mana comment da followers nawa ka samu. Insha Allahu. Na gode. Da fatan za ku yi clicking ɗina kuma ku yi following ɗina kuma ku yi like ɗina. Insha Allahu za ku sha mamaki.